Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku?
Ƙwarai kuwa!
To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Allah Ubangiji ya taimake ka, ka haddace Alkur'ani, har kuma Allah ya baka iko ka rubuta shi da hannunka. Wannan ba ƙaramar baiwa ba ce da Allah Ubangiji ya yi maka. Irin wannan baiwar da Allah ya yi maka ba kowa ne yake samun irin ta ba sai wanda Allah Ubangiji ya ci da shi. To amma Shirin, ka zo ka ce min kana son zaka je jami'a kai karatu. Na cire kuɗi na tsaya maka, ka kuma je jami'ar. To kana karatun kuma sai kawai rana tsaka sai na ganka ka dawo, kuma baka gaya min dalilin abin da isa ka gudo ka bar jami'a ba. Gaya min me isa ka baro jami'a?
Abba, da Allah ina neman alfarma a wajenka Abba, dan Allah ka yi haƙuri. Akwai a dalilin da ya sa na kasa gaya maka abin da ya sa na baro can. Saboda Abu, wallahi duk lokacin da na ta maganan ma bana son tuna ta, idan na tuna har kuka nake yi saboda abubuwa sun faru da dama. Amma Abba, ina roƙon alfarma a wajenka, dan Allah ka yi haƙuri, in Allah da lokacin da zan gaya maka.
Akwai lokacin da za ka gaya.
Eh Abba, amma dan Allah ka yi haƙuri.
Allah ya nuna mana lokacin. Ai. Allah ya nuna mana. In ta yi tsami dai ma ji.
Ina mamakin wannan zamani. Ka haifa mutum a cikin shi zai mamaki.
Ai baka sani ba malam, ai ƴaƴan zamanin nan ka haife su ne baka haifi halin su ba. Sai haƙuri.
To daman ban gaji da ganin shirin ba, na ce tashi tafi.
Ah, to malam a kirawo shi mana ya dawo.
A haka nake nufi ba. Ina nufin wai ina son daman mu haɗu ni da ke, daga ni sai ke ne mai wata magana. Ɗazu na je wajen Gogo. Sai take ce min to tunda Allah ya sa na yi aure kuma Allah Ubangiji ya taimake ni na auro matar da take so na take ƙaunata, duk da cewa dai shekaru na sun ɗara nata. Kin haƙura?
Ah, to ai ba wani abu ba ne ba malam, ai ba daga nan take ba, to me?
Gaskiya ne. To an fahimci cewa zaman na ta fahimci cewa zaman namu ni da ke zai haifi ɗa mai ido. Saboda sai ta ce to a shawarce me zai hana ba za a ɗauko Ihsan a kawo ta wajen ki ba.
Wa?
Ihsan.
Hey, hey. Cha. Kaga malam, magana ta gaskiya ba zan riƙe ɗan kowa a gidan nan ba. Ban haifa ba, ba zan rena ba. Magana ta gaskiya. Zaman aure ya kawo ni gidan nan, ba zaman reno ba. Yawwa. Ita me yasa ba za ta riƙe ta a can ba sai ta ɗauko min ita nan in zo in ta fama da ita?
Gwaggon?
Ni fa ba zan iya ba fa. Gaskiya ba zan iya riƙe ɗan kowa ba. Yawwa, zaman aure ne ya kawo ni kuma zaman aure zan yi, ba zaman reno ba.
Hajiya Amina, kar ki manta Ihsan ɗin fa jini na ce fa, ni na haife ta ba.
Wannan ina fi ka sanin wannan.
To abin da nake so miki. Ni da abin da isa na ce ki karɓa ɗin, ina ganin matsayin maraya ne a cikin addinin Musulunci. Maraya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mutumin da ya kula da maraya ya ɗauke shi ya rene shi, nasa ne marayan ko ba nasa ba ne, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama da ni da shi za mu tashi kafaɗa ɗaya. Me isa tunda akwai ƙauna tsakanina da ke da soyayya ta gaskiya ce ba zan so ki da wannan roman ba?
Kaga malam, duk na san wannan, amma magana ta gaskiya ba za a kawo ya gidan nan ta takura min ba. Kaga yanzu idan aka kawo ta, dan baccin safen nan da nake yi dole in daina shi, dole in tashi da sassafe in shirya ta in kai ta makaranta ko ta tafi makaranta. Dan na ranan nan, dan wankin nan, dan kacaniya na yaro, akan me? Haka kawai ina zaman zama na a ɗauko min wahala. Ai ita tsohuwa ita ya kamata ta riƙe ta, tunda kaga jikar ta ce kuma ba kowa a gabanta. Idan ta ɗan ajiye ta, ɗan kankaran goron nan, ɗan abubuwan nan, ɗan aiken nan, ɗan miƙo min wannan, miƙo min wannan, ni ko kaga da ƙarfi na zan iya yin komai. Ai ita ya kamata ta riƙe ta, amma ni ta ɗauko min jagwal ta kawo min. Da ma ta girma ne da za a mora.
To.
To ni da Hajiya Amina abin da na hango ki amfana da wannan abin da na faɗa. To amma shikenan.
To ai ba wai lalle sai ta hanyar nan zan samu roman ba malam. Ko lalle an ce maka hanya ɗaya ne hanyar neman roman?
Gaskiya ne. To zan da je in ɗauko ta.
Kaga, amma tun da ka ce za ka kawo ta, ka ɗauko ta ka kawo ta, ai gidanka ne, ba zan hana ka ba. Tunda ba a kaina za ta zauna ba. Shikenan, ka kawo ta ɗin.
Insha Allah.
A kawo ta.
Ashe ke baki da kunya, saboda baki da kunya, baki da mutunci, kika sha gaba na ki gaya min wannan magana.
Kai kai kai, samun waje kuturu da rabon gada. To kai mutunci ne da kai? Kai mutuncin ne da kai saboda ina zaune da kai ina zaman haƙuri da kai shine har ka samu waje kake gaya mun magana? Lallai wannan mutumin ka kiyaye ni fa, ka kiyaye ni.
Ni ne bani da kunya?
Shi yasa na ga kai an rubuta mutunci a goshinka. Ko? Shi yasa na ga an rubuta mutunci a goshinka, to ka kiyaye ni, daidai da kai nake warki nake daidai da kai.
Ke Hajiya Amina baki da mutunci.
Wani irin rashin kunya nake maka? Banda zaman haƙuri ma da nake da kai? Saboda ka samu waje shine har zaka gaya mun baka?
Ba zan gaya miki kin rashin kunya ba. Ashe ke baki da mutunci.
An gaya maka shi yasa na ga kai an rubuta mutunci a goshinka. Kana yawo da shi.
Assalamu alaikum.
A'a.
Kin shiga ne? A kina?
Wallahi ina can dai, kun dawo kenan.
Ah, Ihsan mun zo da ita.
Eh.
Eh, jiki Ihsan.
Yayi daidai. Lallai ka. Oh, sunanta dama ai ko Ihsan. Ihsan. Sannu Ihsan. Gaskiya kam.
To na ce ga 'yan kayan da taho da sunan, to kun ga wannan kayan ba za ta yi amfani da su a nan ba. Sai mu canja mata wasu, a ɗinka mata wasu.
A'a to ai dama wannan aikin ka ne ko sai ka ɗinka mata ko?
Gaskiya ne, aiki na ne.
Ciki shiga ciki mu.
Ki tuba takalman.
Bari ma ta shiga daga ciki sai ta tuɓe, sai ba na abu ba ne ba.
Zan fita ni sai na dawo. Allah ya sa.
Yawwa Isa, na riƙe da kai ashe. Hakkin kamun talawan nan daga biya muke ake riƙe. Ai ban yi tunanin ma ya kawo ba.
Yaya?
Na'am, Isa.
Wai daman antin nan gidan tana duka?
A'a, a'a Isa. Ai bata da keke ba ta duka, dan kinga tana nan abin ba ta da keke kin ji. Kar ki dinga sa kanki a cikin damuwa, ba abin da ta miki a matsayin babu ki kin ji, a matsayin mahaifiyar mu kin ji. Kuma sannan ba na so ki dinga sa damuwa a cikin ranki, kin gane? Sannan kuma na ga kina ƙoƙari a makaranta. Me ake koya muku in kun je makaranta ne?
An mana wa'azi a makaranta.
Yawwa, kuma na ga an ce kina dagewa kina ƙoƙari sosai. Saboda haka na ji Abba ma ya ce yana nan zai miki kyauta gagarumar kyauta in kin je ki dinga dagewa kin ji? Yawwa Isa ɗina. Da yake son na fitan so miki in ta miki da shi. Sweet. Shi kenan Isa.
Annabi ta zuba inda kina da ai kina da ƙoƙari.
Haka na sa ki wanke-wanken? Eh? Haka na ce maki ki mun wanke-wanken? Ki ka kalan ki je duk ki ɓaɓɓata min kaya? Wani irin kaya ne, wani irin aiki ne haka? Dukkin bikin lalata min kaya, dukkin dafan min da su daga zuwan ki dan masifa.
Salamu alaikum.
Eh?
Kai, me yake faruwa taso? Me yake faruwa wai?
Bawa da bakinsa ai daɗin saye ne da shi, gashi nan.
Ban gane bawa da bakin sa, ke nake tambaya to ni ba.
Ni sa'ar ka ne da zaka tambaye ni? Ni zaman ka nake da zaka zo ka tambaye ni? Ni sa'ar ka ce da zaka zo ka tambaye ni?
Ban gane ba.
Me baka gane ba?
Wannan Ke bar ki ji ba.
Shafa ƙeya ka ji.
Duk wannan abin Duk wannan abin da yake ko na ratse da girman Allah ko.
Ke tana gida. Dan ni na wuce ke a gidanki, A gidanka.
Na ratse da girman Allah na fi ki rashin mutunci. Cikakken ustaz ne amma an na tashi rashin ke na fi ki rashin kunya ba ki dinga gaya miki.
Bari in gaya maka. Ni ba da kai zan yi ba, ubanka zan yi.
Wallahi na fi ki rashin kunya.
Domin shi ne sa'an yi na.
Na gaya miki, je ki wannan. Kin zo kina mutane Bar ki ji.
Kana ji ne daidai da ni. Ka kiyaye ni da shi zan yi.
Bar ki zan gaya miki ba wannan maganar. Na rantse da girman Allah cikakken ustaz ne amma in na tashi rashin mutunci ke ba komai na fi ki rashin kunya ba ki zan gaya miki.
To.
Yana gani wai ana ga maganin masakin takura mata.
To, kaga. Ka kiyaye ni na ce maka, ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni.
Ban gane in kiyaye ki ba.
Ban da lokacinka. Ka kiyaye ni, ba kai ba ne sa'an yi na. Ubanka shine daidai da ni. Kana ji ko?
Bari ki ji. Dan kin ga ina ga wai duk kina zuwa kina mutane wannan ana rabuwa yake. Babu abin da mu sani ba. Babu Eh, duk abin da nake da ilimi na yake ina sani.
Traveling agency. Ban da lokacinka. Sha ka tafi traveling agency.
Garin mu kunya ina ta duka na zaki. Da yau na muke cewa cikakken fitananne ne ni. Ustaz ne ni da yake gani amma an rashin mutunci na tashi na kowa rashin mutunci wallahi. Kin zo kina takura magana Allah ya kuri isan ina ni zan zo miki gatan Allah ya duk duniyar nan ba wanda isa ta baki a gare shi kuma abban gida me za ta ci ba abin da ta isa ta ci.
Ni zan ajiye abinci ki je ki barar min da su gara in shaƙe. Yi? In ajiye abinci na saboda rufe min baki faɗa za ki yi da ni? In ajiye abinci na saboda mugun hali ki je ki zubar min da shi saboda ba a koya maki tarbiyyan arziki ba? Ni za ki zubarwa da abinci? Rufe min baki. So kike ki dinga mun ihu duk makwabta su ji su ce ina maki rai ina takura maki ko? Saboda ba a koya maki tarbiyyan arziki ba. Rike. Rike! Kin san bakin titin can? Bob. Ina baki kuɗi kina yarwa? Ina baki kuɗi kina yarwa? Ina baki kuɗi kina yarwa? Yi? Za ki ƙara yarwa? Kin san wajen mai amalan can? Kin gane ta kan titi? To maza ki je ki ce ta baki amala da ganda, bari duba lokaci. Na baki minti 7. Idan kika ƙara sai na naɗa maki na jaki a gidana. Maza je. Je ki aure! Saura ki je ki zauna. Nonsense.
Kai, Isan, me ya faru? Za a yi shiru, ya haƙuri, faɗa min menene, faɗa min me ya haƙuri, ya haƙuri menene, faɗa min, faɗa min menene.
Kullum kullum anti sai dai in ta duka na kuma ta idan kun fita sai ta rinƙa aika ni bakin titi.
Antin? Na lillahi ni haƙuri, ya haƙuri, shiru kin gane, yi shiru, yi shiru, yi shiru, ya haƙuri. Marainiyan ma ba za a iya ta ba, ki yi haƙuri, idan Abba ya dawo zan same shi za mu yi magana, kin ji? Ni zan same shi mu yi magana da shi za ta daina, kin ji? Ki yi haƙuri, kin ji? Marainiyan ma ba za a iya ta ba a dinga ta kana yin magana ce ka yi rashin kunya. Tashi mu, tashi mu, yi haƙuri, kin ji? Ki daina kuka, kin ji? Yi haƙuri, soki hannun ki soki. Yau.
Koma ƙasa. Mutum na sama kina sama saboda rene kina kallon mutane. Kamar wata mutum ya arziki. Ya sama mana kin zauna a ƙasa wannan sanyi da wasu. Haba. Kun fito kenan.
Mun fito, eh.
To. Ya za a ki zauna a ƙasa ga sanyi.
Dama kuma kin ga ƙasan nan akwai sanyi ba?
Yaya, ina za ku?
Unguwa za mu je ni da Abba. Amma yanzu za mu da kin ji.
Yaya, zan bi ku.
A haba Isa. Ki zauna mu je mu da yanzu nan za mu da kin ji. Kake da kin ji.
Ba kiya son ki zauna in maki tatsuniya?
Ina so.
A'a to, yar mamanta.
Shi ke da dama ko kin ga ita tatsuniya ana samun wani abin gargaɗi ko kuma wani abin koyarwa a cikin ta.
Gaskiya ka.
Sai Allah sarki. To, za mu je wajen arama malamin su. In je in kai musu ziyara. Sun ya kamata a ce duk mutumin da yake tarbiyyantar da naka yake ba shi ilimi, kar ka zuwa kana duba shi ko dai baka ba shi komai ba, ai dai ka gaishe shi.
Ya kan to Allah ya ba da sa'a. A dawo lafiya.
Subhanallah.
Allah ya tsare.
A zauna rai. A zauna ta zauna.
Zauna kusa da ni wani kirin da ke. Koma ƙasa. Sai ka ce wata sa'aki. Ina sama kina sama saboda baki da kunya. Ke irin tarbiyyar da aka koya maki kenan kafin uwar taki ta mutu? Sai an maki magana ki dinga rarraba ido kina kallon mutane? Kin ga tashi aiken ki zan yi. Na ce ki tashi ko sai na yi magana biyu. Kin san shagon nan da muke karɓo lemu?
Eh.
Can da can tsallaken titin nan babban titi can tsallake?
Eh.
To nan za ki je ki ce in ji ni ya baki katan ɗaya ki kawo mu.
Anti, ai ba zan
Iya. Mun baki. Wani irin ba za ki iya ba? To ina da ke a gidan zan aiki wani almajiri ya je ya ɗauko min ga ki a gida in kwaɗe ki yanzu in haɗa ki da bango. Ina magana kina magana in aike ki ina da ke a gidan sannan kike son aiki wani almajiri ya karɓo min ga ki budurwa a gida? Ko so kike ni in ɗau mayafin in fita? Kuma maza ki sauri ki kawo min lemun nan idan kika kuskura babanki ya dawo baki dawo ba. Dukan da zan maki sai ya fi na kullum gobe. Fice ki bani waje. Ba za ki sauri ba? Haba. Amma na gaya mai, ni ba zan iya riƙe ɗan kowa ba fa. A to. Yawwa. Ban haifa ba kuma ba zan wahala ba.
Salamu alaikum.
Ke? Daga ina? Duk na gama yawo makwabta ban ganki ba ina kika shiga? Kai?
Haji Amina, garin ya aka yarinyar nan ta fita har mai a daidaita sahu ya buge ta.
Mala, ɗaki kawai na shiga fa kafin in fito na nemi ƴan nan na rasa. Ni kaina kaga tun ɗazu neman nomban ka nake sai a ce mun a kashe don in gaya maka ban ganta ba. Amma ya kamata kai wa yarinyar nan faɗa kana sa ƙafa kana fita take sa ƙafa ta fita in ta neman ta ban hana ki fita wasan banza ba. Ina kika shiga?
Ke faɗa mana wace ta gigi.
Daman me?
Si.
Yi?
Irin ta.
Kai.
Faɗi mana!
Kai. Shigo.
Daman me? Kaga yarinyar nan wallahi kai mata faɗa ba ta jin magana da ka fita sai ta je ta samu yara a waje su ta wasa. Haka kawai ki je ki ja mun jarfa? Yarinyar nan malam ba inda ban shiga neman ta ba? Eh? Saboda Allah.
Haji Amina, yadda duk za a yi ɗauki mataki na tsaro akan yarinyar nan. A ɗauka a daina barinta tana fita. Domin kin ga idan na sa ƙafa na fita, ke ce ubangijin gidan nan.
Da abin da zai faru a cikin gidan nan ke ce kamata ki kula da shi ba ni ba.
Mala, yarinyar nan fa marainiya ce. Zaman me nake a gidan nan? Zaman fa don in riƙe ta fa, in ba ta tarbiyya fa. Ni wannan yar haifuwa na haifuwarta ne kawai ban ba, amma yanda ka san yar da na haifa haka na ɗauke ta, yanda zan ba ƴaƴana tarbiyya ta ma haka zan ba ta. Wannan ya baka ga yanda nake bi da ita ba? Ni wallahi dan ita nake zaune a gidan nan saboda in ba ta kulawa, marainiya ce. Kuma duk wanda ya taimaka wa maraya Allah zai taimake shi.
Ido na ina gani tunda ina gani akan wannan ne kin ga tafiyar ta yi din, kin ga ba ki sani ba ke kina gida. Mu kuma cin ba mu sani muka zo muka ganta. So haka duk wani mataki da za a ɗauka na a hana ta fita, ni ne miki izini. Ki ɗauki wani matakin kar ta fita don kada irin wannan ta sake faruwa.
Ba matsala, kakka damu. An gama malam. In Allah yadda ba za ta ƙara fita ba, duk inda na shiga nan za ta shiga. In saboda karama ce, abin tausayi ce. Wallahi tausaya mata nake.
Gaskiya ne, idanuna yana gani. To dai abin da zaki kenan. Ki sake tsaurara mataki akan kar ta riƙa fita, domin da ta je an a yadda ta sau ya make ta, ai gara duk wani mataki da ki ɗauka akan ta ya zama kin ɗauka.
Wannan ya baka ga yadda nake bi da ita ba?
Samu mun da ruwa.
Haba malam, ruwa kadai? Haba. Ai gara in dan haɗa maka ɗan farau farau. Kaga ɗan kunun zaƙin nan? Ɗan soɓon nan? Ai suna nan a firish na shirya maka su. Bari in ɗauko maka ka ɗan kora don ka ji sanyi. Bari in kawo maka ruwa zan. Zo nan. Zo nan. Ban hana ki shigan min ɗaki ba? Ban hana ki shiga ɗaki ba? Tambayan ki nake. Ban hana ki shiga ɗaki na ba? Ban ce kai ki ƙara shiga ɗaki ba? Ban ce maki ba? Yi? Kowa ya huta. Yau ba? Nan gaba ina ji. Guga, za ki ƙara? Za ki ƙara? Guga, za ki ƙara? Za ki ƙara? Za ki ƙara? Za ki ƙara? Za ki ƙara na ce? A'a! Za ki ƙara? Tambayan ki nake, za ki ƙara? Za ki ƙara? Yi? Farfadiya take! Farfadiya take! Tana neman su ne mun! In karo! Su ma na ga tana yi farfadiya!
La ilaha illallah.
Farfadiya na ga Ta mutu.
Ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Farfadiya take yi! Suma take yi! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku bani ita na! Inna lillahi! Inna lillahi! Mana! Kinga! Kalle ni! Ta fara farfaɗowa mana. Eh, ta fara farfaɗowa. Ta fara.
Isan! Isan!
Isa!
Isan!
Isa! Kin ga babanki.
Isan!
Kin gan shi. Kin ga yayanki. Isa. Isa. Kalle ni. Kin ji?
Ta farfaɗo Abba. Isan.
Anti, dan Allah ki haƙuri, kar ki sake duka.
Wallahi ba zan ƙara ba. Wallahi ba zan ƙara ba, wallahi. Wallahi ba zan ƙara ba, ki yafe min dan Allah. Wallahi ba zan ƙara ba. Dan Allah ku yafe min dan Allah, dan Allah ku yafe min. Wallahi ba zan ƙara ba. Daga yau zan ɗauke ta a matsayin ya.
Koma ki zama.
Isan.
Saboda girman Allah, saboda darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ki jin tsoron Allah. Marainiya a kawo miki ita, uwarta ta mutu domin ki kula da rayuwarta, amma ki riƙa dukanta, ki nemi mata dukan kawo wuƙa, har kina neman ki kashe yarinyar nan. Ba kya zaton cewar Allah Ubangiji zai tashi ki a ranar alkiyama a taron da baki san iyakacinsa ba, kowa bai san iyakacinsa ba, ya tsaye da wannan maraini da take hannunki a gabanki, ya tambaye ki me isa kika mata abin da kika mata, me zaki cewa Allah?
Wallahi kaji na rantse maka, na rantse da girman Allah ba zan sake ba. Wallahi daga yau zan ɗauke ta a matsayin ƴata, wallahi wallahi kaji na rantse maka.
Me kace?
Abba, ciwo wuce da zan gaya maka dalilin da ya sa na baro can, na haɗu da abubuwa da yawa, ibtila'i kala kala.
Kai sauri ka kawo min mana, ka san bana shan bakin lemu kuma ka tsaya. Ka fiye son jiki wallahi, ni shi yasa ma na fi son baba. Shi yasa na fi son babawo.
Baba, amma bai kamata ke min haka ba. Wai ke me yasa daga an yi magana ki hawo dokin zuciya ki dinga cewa baba, kuma alhalin kin san cewa gidan nan dan ke nake zuwa ba. Bai kamata ki dinga yin haka ba. Kin san ba nake babu yadda zan zo gidan nan. Shirye na ce kina cewa shirye. Wani Allah tambaye ki, wai shi wannan baban da ke ta magana ba waye baba, a ina yake? Dai da kin san da na so in yi zuciya ma ban ba ina tambaye ki ba.
Wani classmate ɗina ne baba, mun yi karatu tare da shi kuma yana ɗan shaye-shaye. Da ya kwana ɗaya bai zo ba, daga nan aka kore shi daga makaranta. Kuma ni ina son in gyara shi ne to, da yake ya ɗan fara shiryuwa haka.
Okay, wonderful.
Gaskiya ne.
Allah, to ai ni gaba ɗaya da kin na yi baba baba, kuma kin san sunan fa yayi kama da sunan ƴan shaye-shaye. Yasa ki gaba ɗaya yana razana. Kan fa Allah a samu matsala. Amma wannan ne ai babu matsala, kin san irin wa'annan Allah ya tashi shirye su. Wadanda kin ga kin yi jari sosai, in Allah ya tashi shirye irin wa'annan suna shirya. Amma wasu ne suke ganin uwa in mutum ya lalace irin wannan ba zai shirya ba, amma Allah na shirya su. Kin sa yawan tausayi wallahi. Da duba.
Allah sarki.
Ke yake bari kawai. Saboda idan Allah ya tashi shirya irin wa'annan sai ki ga sun zo sun shiryu, duk abin da suke a baya ba za ki taɓa cewa sun yi ba. Yasa ki ga wallahi ya ɗan ban tausayi saboda his tarihi.
Gaskiya ne.
Shi kenan ba matsala.
Hello Hajiya. An wuni lafiya? Ya gida, ya gajiya, ya aiki? Hajiya dama ina so in miki magana ne akan 'yar aikin nan ta yi tafiya. Ta ce min za ta dawo. Mahaifiyarta ce ba ta da lafiya, amma za ta dawo.